Ina zuwa?
Nan baya zan ɗan je.
Oh, me za ka je ka siya?
Zan ɗan kashe wasu kuɗi ne a nan baya.
Kuɗi za ka je ka kashe?
Eh mana.
Fidda su. Fito min da kuɗaɗen na ce, ko baka san ni ba ne?
Talba.
Ijiye mana shi Awwal.
Kai baka santa ba ne?
Na san ta, Anti Liba ce.
To ba a ja da ita a ƙauyen nan. Kai?
Awwal.
Za ka Musa ne?
Ya ne kamar
Kai ya ne?
Cire mai. Kai.
Shi ma wannan Wannan dai ina da irin.
Kai! Ba fa ja da ni, ko baka san wace ce ni ba.
Anti Liba ce, na san.
Kwarai maza ƙwaya bar nan kafin in rufe.
Baka gode ba, baka gode ba malam, baka gode ba.
Na daɓa ma dalma yanzu.
Rabu da shi mu je kawai.
Sai ma banza ka riƙe ƙarfe sai faman riƙe kara.
Haƙuri za ki mu je.
Lallai sai mun koya wa garin nan hankali. Sam ba za mu bari wannan abin ya wuce a banza ba.
Ke abin dariya ya baki?
Ko dai ba ta kishi mu ne.
Ku tashi mu je. Ba na son tambaya, domin da zaran an yi min tambaya ƙwaƙwalwa ta doɗewa take, lissafi na gaba ɗaya yakan ruguje.
Gaskiya ne abin da Anti Liba ta faɗa, ba ta son yawan tambaya.
Kai, mu ma fa ba ƙananan ƙwari ba ne. A daina wani mana magana kawai mu bi umarni. No.
Kawai mu yi abin da ta ce mu wuce, a wuce kawai.
Shi ne mafita. Wannan kaɗan ne daga cikin ukubata kamar yadda na faɗa muku. Kun san wannan rijiya shi yake shayar da duk al'ummar da ke rayuwa a cikin karkarar nan. Kawo ko yunkurinmu na lalata wannan rijiyar shi ne zai saka su a cikin ukuba. Domin idan babu ruwa babu rayuwa. Kawo ko a haka mun rama kaɗan daga cikin abin da suka yi mana.
Lallai ke shegiya ce. Alamu sun nuna tafiyar mu za ta zo daidai da ke.
Kwarai kuwa, dole za mu tafi tare da ke saboda tafiyar mu za ta yi ɗaya.
Sai yanzu ma kuka gane.
Sosai.
Wannan shine hikimar antina, wanda in dai abu ko shi ɗan yana jin tsoronta. Ai shikenan sai mu yi abin da ya kawo mu.
Ya kuka gani?
Mu je, mu je.
Shi yasa nake so in kwantar da hankalinki saboda gaskiya samun irina a karkarar nan babban dace ne. Ko ba haka ba abokina?
Na haka ne. Ita ga yanda yake magana.
Sai dai ki je na Aisha Aisha.
Kai abokina, ban so kana ga mata saboda ka san mata ba a furta musu so gaba ɗaya.
Kamanya, ya ba zai faɗan mun ba.
Ke da kin sai nake tunanin ki ko kike in ɗau loma abinci zan kai baki ko gani nake kamar ke ce kika bani.
Aba abokina, ba kai ya kamata ya gaya mata, ai ni ya kamata in gaya mata ai.
Shi yasa gaba ɗaya garin nan ban da masoyi da wuce.
Ke dai kawai ki bari za a yi shagali a bikin mu, za a yi tashi da ba taɓa irin shi ba.
Ko?
Ke duk duniyar nan fa ba wanda nake so in ba ke ba.
Allah sarki.
Shi yasa nake so a bikin ku za a yi shagali, duk ƙauyen nan ba wanda zai kai ku dacewa. Kai abokina, kai da can budurwa. Salamu alaikum.
Ban gane ba.
A'a, kina ji, kin san shi so tsuntsu ne da mai kan tashi ya kan wani ya koma kan wani.
Kamanya, dukkan ku munafukai ne, wannan kuma wace ce?
Me gaba ɗaya ce ne.
Kuma dai. To bari in gaya muku, gaba ɗaya asirin ku ya tono.
Ba za ki fahimta ba.
Kamanya ba zan fahimta ba, kai munafiki, kamanya ba zan fahimta ba.
Kin san sabon okami ne ina ce da na yi, to yana dan kin san bakin nawa ne ai sai
Eh?
Kake damu, kake damu.
Ina
Kin gane ko? Kake damu da ita, wannan wata haka haka ce a unguwarmu, wai suna take ni ko ba san
Sani bakin babu plus.
Gaskiya na ga alama.
Kin gane ko? Kake damu, ba san ta nake ba, ke ce kaɗai ne.
Yaya, su gagare?
Mijinki ne ya aiko mu. Suna can tare da mai gari.
Mijina kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ya aiko ku da wannan takarda?
Ba wani ya ba shi shawara ba, sai mai gari.
Ya ba shi shawarar ya sake ni.
Ƙwarai.
Ai wallahi tun da ya sanadiyar mutuwan aure na shi ma na sai ya mutu.
Kan mai shi aure ta.
Uba mai kuke a gidana?
To yaya?
More.
A'a, Jummai. Me yake faruwa kuma ke kuka? Menene ki daina kukan nan mana? Me?
Ya ma kake tambaya na bayan abin da ka aiko min da shi, sannan ka zo kana tambaya na me ke faruwa, baka ba sani ba kenan.
Na aiko miki da shi. Menene wannan? Wallahi ba ni ba ne. Saki? Ba ni ba ne wallahi.
Baka ma san me ke faruwa ba kenan.
Wallahi ba ni ba ne, ban sani ba. Wai ka miki wannan takarda? To wallahi wannan sharrin su gagara ne. Amma saki, ina su gagaran suke? Ina zuwa.
Mama, mama.
Kai, ladabi.
Yanzu abin da za ku yi ma kanku kenan?
Na wuni.
Ba za ku yi ma kanku karatun tanatu ba?
Wallahi ɗazu na gama shawara zan koma makaranta allo ai.
Eh, haka ne.
Wani malami ne zai ɗauke ku? Ku kashe mai aure?
Aure kuma? Na mu yanzu sai dai mu daidaita aure. Layi layi.
Unguwa unguwa.
Gida gida. Muka ta hayaniya tsakanin mata da miji.
Za mu daidaita su ba.
Yawa.
To Allah ya sa haka.
Shara.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Salamu alaikum. Su gagara sun shigo. Salamu alaikum.
Sai mama.
Salamu alaikum.
Na zuwa.
Allah sun yi wani abu kenan. Yanzu suka ce min sun shirye.
Wai ba mutane a gidan ne?
Amin alaikum salam. Ina zuwa.
Za ka shiga gidan matan aure kai tsaye?
Taimako zan je na yayi.
Daga jin ihu ka sani ko mata ne tare da mijinta?
To in ma mata da miji ne an ce mai haka ake sha'ani, ai wannan zalunci ne ai.
Ba ruwanka, tsakaninsu ne wannan.
Kai, taimako zan shiga, in za ka zo mu shiga ka zo mu shiga, in ba ka shiga ba tsaya jira ne.
Allah ya hana shiga gidan matan aure.
Amma kuma ya Allah ya halatta ai taimako ko?
Eh to gaskiya ne kuma.
Haka.
Shigewa wallahi ni ma yana shiga ba za a yi ba ni ba. Wallahi ya shige kai. Wata babbar uwar ciki ba.
Kai kai kai, gaskiya abin nan abin dariya yake gaskiya. Wallahi ai ya kamata ku tsaya kawai. Mu dan ƙarasa shagalewar mu wallahi. To, a'a mai gida ya kaso da baki ka tsaya da su a waje, ya kamata ku shiga daga cikin ɗaki mana.
Renin wayo. To bari in gama da su tukunna, in na maganin su tukunna sai ke.
Hakika samun ki babban nasara ce a rayuwata. Kasancewa da ke sai in ji wani farin ciki a zuciyata da annashawa.
Kai ne sila, in baka faranta min rai ba wa zai faranta min?
Ina son ki, Azima, ina ƙaunan ki. Duk duniya ba wadda take faranta min rai irin ki. Ke ce jin daɗin rayuwata. In na kalli fuskar ki wani farin ciki da shauƙi nake ji. Da a ce za a bani zaɓi a rayuwata, da na zaɓi kasancewa tare da ke na har abada. Domin irin tsananin son da nake miki da ƙaunarki ba zai taɓa iya misaltuwa ba a zuciyata.
Na yi babban dace da Allah ya bani kai jarumi.
Azima, bakina ya kaɗan ya furta irin tsananin.
Ni kuma na tsani mayaudari. Kai mayaudari ne. Ashe kina faɗa min gaskiya ne? Ashe dama kai mayaudari ne, maci amana, butulu.
Aisha, ya kamata ki gane irin tsananin so da ƙaunar da nake miki.
Ai dama na faɗa muku wannan maƙaryaci ne, ku rabu da shi. Kowa a garin nan ya san maƙaryaci ne.
Yanzu ka gama cewa kana sona. Yanzu ka gama cewa ba wanda kake so kamar ni.
Azima, ya kamata ki fahimci irin son da nake miki da ƙaunar da nake miki. Rayuwata ba taɓa tafiya an babu ke ba. Aisha, da Allah da Annabi.
Kai, ni ba sa'anka bace. Ka je ka nima sa'anka.
Irin sakayya da zaki min kenan.
Kaɗan ka gani, in dai ni ne, kaɗan ka gani.
Kun ga abin da kuka ja mana ko? Ina kullum abin nan na ban mamaki. Mu a ce idan abu ya faru da mu ba za mu zauna mu yi nazarinsa ba. Sanda muka samu wannan kuɗin, na kawo shawara mu bar ƙauyen nan. Mu koma wani waje mu je mu kashe dukiyarmu. Ko ba haka ba? Kuka ce wai ba haka ba, ba haka ba. A'a kaza. Yanzu gashi.
Idan za ki magana ki daina jam'i, wannan ɗan iska. Ɗan iska. Shi ne.
To, ni bai kamata a ce wahalar nan da muka sha ta tashi a banza ba. Saboda idan ma ku za ku haƙura, ni ba zan haƙura ba, gaskiya.
A'a, ni ma ba zan haƙura ba.
To wa zai haƙura?
Lubabatu ce.
To ta haka zai faru?